Ba na kokonto a abin da ke zuciyata. Duk mutumin da yake kusa da Buhari, ba wanda ya isa ya zo guna ya ce, "Wane, ka zo mu yi abu kaza." Domin shi bai isa ba. Lokacin da muke Buhari yake wari ba kowa tare da shi, shi mutumin ina yake? Ai ni mutum ɗaya ne zai iya yin magana, Buhari da kansa. Tun da shi ya ce ba shi ba ni.
Amma ka ji wannan magana a bakinsa ne ko an gama?
A jarida, sai in kawo maka ita.
A wani shekara?
A lokacin da aka kusa yin zaɓe, ya yi taron jaridu na duniya.
Kafin zaɓen 2015?
Eh.
Ya ce baya buƙatar su.
Baya buƙata na, baya buƙata magoyin baya na, baya buƙata ma mai gaisawa da ni. Kuma wannan ya tabbata domin duk mutumin da yake gwamnatin nan ba ma wanda ya isa ko in buga masa waya ya ɗauka. Duk wanda yake gwamnatin nan ba yadda za a yi ya zo kusa da ni domin tsoron cewa idan ya zo ɗan abin da ke ma bakinsa za a buge ya faɗi.
Mu bar maganar Buba da Buhari yanzu, mu jibi jam'iyyar Ta mai ƙasa mai magana a
Zancen ƙasa. Yawwa.
Jam'iyyar nan tana fuskantar cece kuje da ƙorafe-ƙorafe a jihohi da yawa, a Kano, a Kaduna, a Yobe, a Ondo, a kusan ko'ina, a Adamawa, ko'ina. Gashi shekara ɗaya ta rage a yi sabon lale. A halin da take ciki yanzu, me hasashen da kake game da sakamakon abin da
Za a shiga babban matsala. Kuma kaga abin da ya auku a gwamnatin Jonathan, ni ba na magana da kokonto, kuma duk maganar da na yi Allah ya taimake ni ina da hangen nesa, kuma akasarin abin da nake magana Ubangiji yakan tabbatar da shi, ba ni ba. Kaga yadda aka gudu daga gun Jonathan, zaɓe ya kusa. To idan jam'iyyar nan bata mai da hankali ba, sai an gwammaci kiɗa da karatu.
Ta APC.
Ta APC. Dalili shine na yi waɗansu maganganu kwanakin baya wanda ni a ganina ya taimaka wa gwamnati. Me ya taimaka wa gwamnati? Na yi magana akan yaƙin da ake da ta'addanci a Arewa maso gabashin Najeriya. Buhari bayan ya ji wannan magana a BBC ya tashi ya tafi wurin da kansa. Na yi magana a kan zancen sakataren gwamnati da kuma
Na da.
Na da da kuma Oke na NIA. Na kuma yi magana akan cewa jam'iyya ba ta mitin. Lokacin da na yi magana akan Oke da Babachir a wani taro da aka yi na duniya wanda DFID, OSIWA da su suka yi abin nan, gwamnati ta ɗauki mataki a kai. Na yi magana akan jam'iyya, inda ni hukumar zaɓe ne zan rusa jam'iyyar APC domin ba ta bin ƙa'idojin da ma ta ɗora wa kanta.
Kamar wanne?
Kamar rashin yin taro. Don ina memba na board of trustees.
Amma kwanan ba an ce
Ina so in kai ka, ina memba na board of trustees, ina memba na national caucus na wannan jam'iyya. Bayan na yi wannan magana sai a lokacin suka farga.